Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani sabon long term USDT platform mai suna Daily Mining, wanda da ka yi rijista zai kawo ka wannan fuska, ita ce fuska ta ainihin dashboard ɗinsu. So suna da tsare-tsare kamar haka, za ku ga akwai wallet wallet da suke da su da yawa. Akwai wannan M wallet, akwai I wallet, akwai F wallet, akwai kuma B wallet, wacce kowacce tana da matsayinta, kowacce in ka taɓa ta za ka ga abin da take nufi. Kamar wannan kun ganta ta farko shine daily mining profit. Duk wani mining ɗinka da kai na profit a nan za ka gan shi. Ita kuma ta ƙasanta referral and binary income ne. Income ɗinka na referral da kuma na binary a nan za su rinƙa zama wajen I wallet. Sai kuma wajen F ɗin nan, ita kuma fund deposited by payment method, wato deposit ɗin da kai na payment method ɗinka a nan za ka gan su. Sai kuma ta ƙasa reward and bonuses will be credited to B wallet. Ita kuma B wallet ita ce ta reward ɗinka da kuma bonuses. Sai kuma referral link a ƙasa, za ku ga suna da referral link ne guda biyu tunda suna da tsari na binary. So kun san tsarin binary suna da left ne da right. So hannun damanka mutanen da suka yi rijista da hannun hagunka kowanne za ka samu bonus da kuma reward. So duk suna da wannan tsare-tsaren. Sai kuma a nan ƙasa za ku ga wajen rank and rewards, gashi nan za ka iya shiga ka ga rank ɗinka da reward ɗinka da ka samu. Nan kuma wajen purchase miners, idan ka yi depositing za ka yi sai mining, a nan za ka taɓa shi. So bari mu shiga ku gan yadda yake. So kun ga yanzu ni ina da mining ɗina na $100, wanda daman daga dala 25 ne mutum zai iya depositing. So kun ga ina da mining ɗina, miner ɗina na $100. So in ina so zan ƙara wani mashin ɗin, zan iya ƙara taɓa wajen add mining ɗin nan sai na ƙara wani. So duk dai ga report ɗina nan, abubuwan da nake da su. So a ƙasa kuma za ku ga wajen deposit fund. Shi kuma wajen deposit fund shine inda in ka shigo za ka yi depositing. So za ka iya depositing da BTC, Bitcoin kenan, za ka yi depositing da Ethereum, za ka yi depositing da USDT TRC20, za ka yi depositing da ERC20, sannan da Litecoin ma za ka iya yi, da kuma Tron ma za ka iya yi. So in ka shigo nan wajen deposit shine inda za ka zo ka yi depositing a nan. So bayan ka zo ka yi depositing shine kuma sai ka je ka sayi miner ɗin nan, wato mining da za ka dinga mining da shi. Sai kuma nan wajen marketing tools, shi kuma marketing tools shi ma in ka shigo za ku ga abubuwa ne kamar haka, irin su social image da SEO PDF da kuma videos, sannan da kuma banners banners nan. Waɗannan duk banners banners ne kala kala wanda za ka iya zuwa ka yi referring da su. Sai kuma nan wajen genealogy, so shi ma ga shi nan kamar dai tsarin binary ne, za ka ga abubuwa kamar haka. So tsarin mining mining ɗin ne wanda sai wanda kake so sai ka zo ka zaɓa a nan. So a ƙasa za ku ga total deposit da kuma total IRO ɗina, sai kuma total withdrawal, ban yi withdraw ba kenan, sai kuma referral income, sai kuma ga total miner ɗina nan guda ɗaya ne. So ga shi nan shine basic plan. So kamar yadda kuke gani duk dai ga shi nan, in mutum ya shigo duk ya karanta zai ga abubuwa. So a nan kurin wajen alamar layi layin nan guda uku, so shine inda in mutum ya shigo zai ga referral, in mutum ya shigo zai ga ID ɗinsa da kuma inda za ka yi switching dashboard ko miners ko genealogy ɗin nan ko fund ko marketing tools ko kuma profile. So duka a nan gurin suke. Sai kuma wajen report. So za ku ga tsarin nasu ba shi da wani wahala. So akwai sauƙin ganewa yadda mutum zai iya zuwa ya je investing a cikin wannan investment platform ɗin wanda daily mining ne. So duk lokacin da ka shiga ka yi depositing ka zo ka yi investing, so kullum kullum za ka rinƙa samun income ɗinka wanda da ya kai dala 10 za ka iya cirewa. So za ku ga wajen wallet ɗina, so kun ga in na taɓa nan wajen wallet, still dai wannan wallet wallet ɗin na kan dashboard su ne za su fito, wanda M wallet da I wallet da F wallet da kuma B wallet. So su ne dai za su fito wajen wallet ɗin. Sai kuma wajen alamar I ɗin nan, shi ma wajen shiga profile ne da kuma settings. In kana so ka shiga profile ɗinka ko ka shiga settings, so ta nan za ka zo ka shiga, sai ka je ka yi gyare-gyaren da kake so ka yi. Idan kuma kana so za ka yi magana da su ne, so ga wani alama ne ta message, so in ka taɓa nan za ka yi magana da customer care. So abin ba shi da wani wahala, Sannan duk wani abu da mutum bai gane ba zai iya tambaya ta, so sai mu yi masa bayani akai abin da muka fahimta mu ma. So wannan kamar yadda kuke gani, akwai irinsu da muka taɓa yi wanda suna daɗewa sosai, don akwai wanda ya kai wajen shekara guda sannan suka daina. So irin waɗannan ne, in mutum ya samu dama ya shiga da wuri, to shikenan. Amma dai kar a zira jiki, sabida kun san irin waɗannan platform ɗin, so ba sai na faɗa ba, kun san yanayinsu. So mutum ya sa abin da ya san ko da an samu matsala ba zai damu sosai ba. So amma dai muna sa rai kuma muna fata insha Allahu at least za su kai wata 6 zuwa sama, sabida irin waɗannan platform ɗin suna daɗewa gaskiya, ba irin na 'yan shaf shaf ɗin nan ba ne masu sati ɗaya, sati 2. So wanda yake ganin zai iya yi, so ga shi nan dai. Allah ya ba mu sa'a, mun gode.